Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokacin, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To jama'a, cikin darasin yau da kullum wanda ya gabata, ko in ce shafi na ɗaya, ko in ce juz'i na ɗaya, akwai wata tambaya ita ma da muka yi bayan ta ƙarfe nawa wacce muka yi bayanin ta darasin da ya gabata. Akwai ita ma wata tambaya wadda aka ce yaushe za ka dawo ko kuma yaushe za ki dawo. To shi ma kafin mu shiga darasin namu na yau wanda ya zo da sunan yau da kullum shi ma, kafin mu shiga sababbin jumloli, abin da za mu yi shi ne za mu ba da amsoshi game da tambayar yaushe za ka dawo ko yaushe za ki dawo. To idan misali amsar tambayar ita ce da maraice, yadda za a faɗa shi ne fil masa. Idan kuma gobe da safe shi ne gadan sabahan. Idan kuma bayan wata ne, ba'da shahr. Idan kuma ban sani ba, la adri. Idan kuma gobe zan dawo, sa'arji'u gadan. To ya danganta ku kuma da yaushe ne za ku dawo. Idan da safe ne ko kuma da maraice ne ko kuma kamar yadda muka nuna a darasin da ya gabata wanda ke magana game da ƙarfe ko in ce lokaci. Akwai safiya da yammaci da dare da kuma azahar da la'asar. To ya danganta da dai da lokacin da za ku dawo. Ko kuma kun san dai kuma mun yi darasin wata da kuma sati da kwana da kuma shekara. Ya danganta to da yaushe za ku dawo ɗin. Sai kuma darasin namu na yau zai fara da jumlar da ta ce ko kuma tambayar da aka ce meye abin dariya. Yadda za a faɗa shi ne mal mudhik. Sai kuma idan za a yi tambaya, za a tambayi wani a ce kana ina? Sai a ce aina anta. Idan kuma mace ce za a ce kina ina, za a tambaye ta sai a ce aina anti. Idan kuma za a ce yaushe za mu je, shi ne za a ce mata sanadhhab. Idan kuma kuna son faɗar cewa ni ban da lafiya ko kuma ni marar lafiya ne, za ku ce ana marid. Idan kuma za a tambayi wani a ce ka sha magani kuwa, shi ne za a ce asharibta dawa. Idan kuma mace ce, shi ne idan za a tambaye ta kin sha magani kuwa, shi ne za a ce asharibti dawa.